Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a watan da ta gabata mun kawo muku rahoton yadda wata baiwar Allah mai suna Malama Fatima Abubakar, wacce aka fi sani da Shariya, ta maka mijinta a gaban kuliya mai suna Malam Suleiman Sa'id, wanda aka fi sani da Babawo Communication, asalin ɗan garin Kawo, mazaunin ƙasar Libya. Biyo bayan shigar da ƙara da lauyan wanda ke ƙara Malama Fatima Abubakar suka yi a ranar Laraba da ta gabata, wanda shine 15 na watan 6 shekara ta 2023, aka samu yin zama na farko a wannan kotu, inda lauyan mai ƙara ya tashi ya gabatar da ƙudurin waɗanda suke ƙara. A cewarsu suna buƙatar kotun ta sa Malam Suleiman Sa'id ya saki matarsa domin ba ta son wannan miji nata. Bayan kammala wannan zama kotun shari'ar addinin Musulunci da ke garin Kawo, muka keɓe lauyan wanda ke ƙara, Barista Awal Muhammad Imam, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da suka shigar kotu kamar haka.
Wato wannan ƙara ce ta neman rabuwar aure. An kira ta kamar sati 2 da suka wuce. Muka roƙi alfarmar kotu da ta bamu dama mu canja fuskar ƙara. Kotu ta aminta ta bamu yau don mu yi hakan. Alhamdulillah, yau mun zo kuma mun karanta wa kotu jawabin ƙaranmu. Mun nemi kotu da ta raba wannan aure saboda matar ba ta bukatan ci gaba da zama da wannan mijin nata. Wannan shine abin da ya faru a kotu. Bayan kotu ta ɗauki jawabin ƙara, a bisa al'ada kotu takan waiwayi lauyan wanda ake ƙara a ji ta bakinsa game da jawabin ƙara. An waiwaye shi, ya nemi lokaci don ya tattauna da wanda yake wakilta don ba shi a gaban kotu. Wannan kuma yana kan tsari na shari'a. Duk jawabin da aka yi a lokacin da aka yi sabo ne gare ka, in ka iya ka mai da martani, in baka iya ba kotu ta baka dama don ka zo ka mai da martani yadda ya kamata. Wannan shine abin da ya wakana a gaban kotu.
Yanzu an daga wannan ƙara, me ke gaba musamman game da wannan daga ƙaran da aka yi?
Kamar yadda na faɗa, watakila shi lauya ya zama bai san abin da yake gabanmu ba yau, saboda na faɗa a baya mun canja dalilin ƙara ne. Yau mun faɗi abubuwa kamar su sadakin yarinya da muke buƙatar ta mayar don a sallame ta, a raba ta da wannan aure, wanda hakan kuma addinin Musulunci bai hana ba. Ba lallai ba ne lauya ya zama a yau ya san cewa sadakin auren nan 40,000 ne, saboda haka ya nemi lokaci, kotu ta bashi. So abin da yake gabanmu a ranar 3 ga watan gobe, in Allah ya kai mu lafiya, shine a ji ta bakinsa, shin 40,000 ɗin ne ko yana da wani ƙorafi? Wannan shine abin da yake gaban kotu insha Allah dangane da wannan kes ɗin.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Habibu Salisu Jindin Lahi, wanda shi ma ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da aka shigar da wanda yake karewa ƙara kamar haka.
Wato farko shiri ta za ta tafi Makka. Wani ɗabi'a da ya shiga cikin al'umman mu na yau na ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ha kawai mace sai ta kashe aurenta saboda ta je Makka ta yi kwadago, ta samu kuɗi ko ta yi mu'amala da ainihin Larabawa. To wannan abin da ita ta ɗauko kenan. Sai farko ta zo ta yi ƙara cewa bata san inda mijinta yake ba sama da shekara 2, wanda kuma alhali ko da yaushe suna magana, suna chatting da shi mijin. In fact, kwanaki ma ta je wurin shi a Libya, ta je ta dawo. Sai ta shigar da ƙara akan hakan. Sai aka yi brief, sai muka ce wannan magana ba gaskiya ba ne, mijinta yana nan kuma suna mu'amala da shi, ya je nemo kuɗi ne da zai dawo, akalla ba a sarrafa yadda ake, yana ba ta duk gudunmuwan da ya kamata ya ba ta. Kwanaki ma ta je wurin shi a Libya, sannan ta dawo cewa ba ta da lafiya. Saboda haka wannan da'awan ba gaskiya ba ne. Muna cikin kwatsam sai ta sawo lauya. Lauya ya zo wancan karon da aka yi, alhamdulillah, dattijan lauya ne mai hankali. Sai ya roƙon cewa yana so su gyara da'awansu daga wannan maganan na cewa akalla ba a sara ba mijinta ba ta san inda ya je ba shekara 2, ya zama neman rabuwan aure ta hanyar huɗu.
Cikin taimakon Allah da kuma adalcin kotu aka ba su dama suka yi jawabin ƙaransu.
Yanzu yaushe ne za a ƙara zama akan wannan cigaban wannan?
An ɗaga zuwa 3 ga watan 7 wannan shekara da muke ciki, da kuma ainihin dakatar da ita mai ƙara daga ma'amala da mazaje, don kotu ta ba da oda daga ma'amala da mazaje ko karɓan katinsu ko karɓan datansu ko kuma ainihin tafiya shi wannan ainihin Makka da take yunkurin yi. Kotu ta dakatar da ita kuma ɗaga zuwa 3 ga watan 7 in Allah ya kai mu domin mu mai da martani.
To a ƙarshe barista, canja fasalin wannan ƙara da aka yi, ya ka kalli?
Eh, wannan bai zama komai, bai saba ka'ida na shari'a ba. Order 11 na Rules of Court ya ce kana da dama da za ka yi amending karan ka ko da yaushe kafin judgment. Wannan daidai yake, bai saba ka'ida ba. Kotu da lauyan su masu ƙara da abin da suka yi daidai ne, ba mu da korafi a kai. In ko da muna da korafi, minti 5 yawa za mu yi appeal.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin kanin wanda ake ƙara mai suna Malam Abubakar, wanda shi ma ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da aka shigar da ɗan uwansa kamar haka.
Inda aka kwana dai 31 ga watan 5 mun zo akan za mu mai da martani a kotu akan karan da ta yi da shi. To ranar suka ɗau lauya, sai suka ƙi bari a mai da martanin, da sunan ma za su ƙara canza salon ƙaransu. Yanzu na uku kenan da suka canza salon ƙara da me. To yau 15 ga wata ne aka zo akan za a shiga kotu a ji kuma wani ƙara za su ƙara faɗa, na uku kenan.
A tashin farko, ƙaran da suka yi na farko akan menene?
Yawa, na farko sun kawo ƙara akan ni suka ma yanko masammacin in zo in yi shaida ba a san inda yana yake ba. Na farko kenan. Wannan ba ta yi ba, sai suka ƙara yin na biyu, sammaci na biyu kuma wai ya bata ba ci ba sha ba magani ba matsugunni. To wannan shi ma shine muka zo akan ba da martani, kuma ranan sai suka ɗau lauya suka ƙi bari a yi martanin, suka nema dama wai za su canza salon ƙara. Shine yau kuma 15 ga wata muka zo. To yau ɗin masu ba su zo ba, lauyan nasu bai zo ba.
To ya kake ganin yadda wannan shari'a ke kankama? Ku a naku ɓangaren me kuke so a yi muku?
A mu kawai tunda ita ta yi ƙara, mu abin da muke so in ta faɗa abu in ƙarya ne mu zo mu nuna hujjojinmu gashi ba gaskiya ba ne da sauransu. Kawai tunda ita bata ma san akan me take ƙara ba har yanzu.
Har yanzu?
Eh, har yanzu eh, ba mu san. To in ta faɗa wannan, gobe su canza, yau su canza, yanzu na uku kenan suna ta canza ƙara, mu ba mu san ma menene ba har yanzu.
To yanzu shi dan uwanka kana ganin shi bai san sakin nan ne, tunda na ga kamar
A to ai tunda ita ta nema dole sai ya ji dalili mai haƙƙin. In tunda sun kawo kotu, in bai da gaskiya kotu sai ta raba da sauran. Shine tunda shi bai san me mata ba, duk wani abu na haƙƙin aure yana sauke mata.
An face dan uwan nan naka fa ba a san inda yake ba.
To ai wannan labari ne, suna waya da shi har voice ko last kotu da muka zo sai ta yi magana da shi a waya. Suna neman shi, suna da number, suna komi, suna magana. Kawai dai shiri ne irin na mata kawai. Amma suna waya da shi, sun san inda yake.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin Malam Suleiman Sa'id, wanda aka fi sani da Babawo Communication, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙara da aka shigar da shi kotun shari'a addinin Musulunci.
So a zaman da aka yi a wannan shari'a, sun buƙaci cewa za su ban komai da komai kai tsaye rabi da wannan matan nawa mai suna Fatima Abubakar, wanda aka fi saninta da Shiryayya. So wannan abun ba damuwa, in sun ba da wannan abun za a aiwatar mata da abin da take so. Duk da dai su suka faɗi wannan maganan, za su dawo min da shi komai da komai, za su dawo min da shi, ba dai ni na faɗi ba, su suka faɗi. So wannan ba damuwa insha Allah.
To da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin ci gaban yadda wannan ƙara za ta kasance. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.